Mai magana Abdullahi Mai Turare, wanda aka fi sani da na Balali daga mazaɓar Ɗan Agundi. Na fito ne na yi wani tsokaci dangane da wasu mutanenmu na jihar Kano wanda na ga sun fito a ƙarƙashin wata ƙungiya suna Allah wadai da wannan hukunci da mai girma shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya ɗauka dangane da sauke tsohon gwamnan jihar Kano daga kujerarsa ta riƙo ta jam'iyyar APC. Mu muna murna bisa wannan saukewa da shugaban ƙasa ya yi wa Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Saboda na farko akwai dalilai da suka shafi ita kanta jam'iyyar APC ta ƙasa zuwa mataki na jihar Kano, da kuma abin da ya shafi zaman lafiyar jihar Kano. Bisa wa'innan dalilai, Malam Abdullahi Garba Jani, zan iya tabbatar maka da cewa ni ina murna da sauke Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
Abdullahi Umar Ganduje tsohon gwamnan jihar Kano ne, kuma ya zo ya yi shugaban jam'iyyar nan. Akwai Kanawa da yawa waɗanda suke ta murna lokacin da aka bashi shugabancin jam'iyyar nan, suna ganin cewa zai kawo ma jihar Kano ci gaba da ma Najeriya baki ɗaya ci gaba.
Ina so ka sani da cewar Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya sani. Na farko na ba da gudunmawa ba ƙarama ba wajen zamansa gwamnan jihar Kano, wanda kuma duk makusantansa sun san da cewar na ba da wannan gudunmawa. Haka kazalika kuma a matsayina na wanda ya jima a ita wannan ofishin jam'iyya ta APC na ƙasa, kusan tun daga lokacin da aka yanke mata cibiya zuwa yau, alal aƙalla na ba wa Abdullahi Ganduje gudunmawa ko kuma wasu makusantansa, hatta ga zuwansa ya zama ciyaman na riƙo na ita wannan jam'iyya tamu ta jihar Kano. To amma Abdullahi Garba Jani, abin da nake so ka sani shine wasu makusanta Abdullahi Umar Ganduje suna amfani da ita wannan kujera ta jihar Kano suna hana jihar Kano zaman lafiya da kuma al'ummar jihar Kano. So kuma ina ganin magana ta gaskiya shine ga yanda zaɓuka suke karatowa, sauke shi daga ita wannan kujera alkhairi ce a gare mu mutanen jihar Kano da kuma ita jam'iyyar APC baki ɗaya. Malam Abdullahi Garba Jani, ina so ka sani ba Ganduje ba, ba mabiya Ganduje ba, babu wanda bai san wannan fuskar ba abin da ya shafi siyasar jihar Kano ko kuma abin da ya shafi siyasa ta ƙasa baki ɗaya. Malam Abdullahi Garba Jani, ina so ka sani ina ɗaya daga cikin waɗanda suka yi primary election aka ɗora Ganduje a gwamnan jihar Kano. Don haka ni ba kan wallasa ba ne ba yayin da ka zo batun maganar jihar Kano ko kuma siyasar jihar Kano. Duk wanda yake ɗan siyasa, in dai ya cika ɗan siyasa a jihar Kano, ya san waye yake magana, Abdullahi Garba Jani.
Amma kai ɗan jam'iyyar APC ne har yanzu ko dai ka barta?
Malam Abdullahi Garba Jani, tun da na bar aiki na ga da ma'aikatar da nake aiki a shekara ta 2014 kawo yanzu ina cikin jam'iyyar APC, ban fita daga jam'iyyar APC ba, kuma kowa ya san da ni ina ɗaya daga cikin waɗanda suke bawa jam'iyyar APC gudunmawa daga mataki na mazaɓa zuwa abin da ya kawo mataki na tarayya. So da haka Abdullahi Garba
Amma wasu na ganin cewa kamar watakila halastattun 'ya'yan jam'iyyar APC, musamman waɗanda suka hito daga jihar Kano, ba murna suke da ainihin saukar Abdullahi Umar Ganduje ba.
To, Malam Abdullahi Garba Jani, ina so ka sani waɗanda za su ce maka ba sa murna maybe makusanta ne waɗanda suka taho tare da shi, waɗanda suka yi gwamnatin jihar Kano tare. Waɗanda da su ya taho su ne aka zo aka samo wa mukamai aka ba su, so waɗannan kam za su iya cewa suna murna. Amma ga yanda jam'iyya
Abinda wasu ke cewa kamar ta dalilin wannan kujera ta shugabancin APC, shi Ganduje ya amfani da ita ya kawo ma jihar Kano ci gaba, ya kawo ma jam'iyyar ku ta APC ci gaba, wasu ma har suna ganin cewa har Najeriya baki ɗaya ya yi amfani da wannan kujerar ya kawo mata ci gaba.
Gaskiya magana ta gaskiya shine Abdullahi Garba Jani, babu ci gaba da zan ce maka an samu ta ɓangaren wannan kujera da ya riƙe, illa waɗanda suka samu suka mori roman dimokuraɗiyya suka samu mukamai a ƙarƙashinsa. Amma idan ka duba ɗaya gefen na abin da ya shafi darajar jihar Kano da kimar jihar Kano da kuma ci gaban jihar Kano, babu abin da muka samu in banda koma baya, tunda babu abin da ya tafi ya bar mu da shi idan banda rigingimu da ya shafi masarauta.
Babu abin da yanzu jihar Kano ake kamari da shi da kuka da shi illa abin da ya shafi yara da suke zara wuƙaƙe, suke sokawa mutane, suke karɓe musu wayoyi. So Malam Abdullahi, ina amfanin jiha, ina amfanin irin wannan rigimar a jihar Kano? Jihar Kano ba da wannan aka samu ba, gari ne na baki, 'yan kasuwa suna shigowa. Magana ta gaskiya shine Abdullahi Umar Ganduje ya zo ya riƙe wannan kujera ta national chairman, ba za ka ce babu irin gudunmawar da ya bayar ba, amma idan ka duba ɗaya wani ɓangaren, sauke shi shine mafi alkhairi ga wannan jam'iyya tamu da kuma ita wannan jiha tamu ta jihar Kano insha Allah. Domin yanzu Malam Abdullahi, ina so in tabbatar maka da cewar ka zuba ido ka gani, wallahi la'azimu an samu kwanciyar hankali alal aƙalla kaso 60 zuwa 70 daga lokacin da ya sauka a yanzu a jihar Kano. Magana ta gaskiya shine sauke shi daga wannan kujera ita ce mafi alkhairi a gare mu, mu 'yan jihar Kano da kuma ita wannan jiha tamu ta Kano baki ɗaya.
Wannan ya nuna cewa kamar karin magana da Bahaushe ke yi ta cewa arziki garin wasu gara garinku, kai ka baranta da wannan magana kenan.
A garin naku ma aka ce gwara gidanku, a gidan naku ma aka ce gwara a kanka, a ɗakin ku, a ɗakin naku ma gwara a kanka. So Abdullahi Garba Jani, ina so in tabbatar maka da cewar a dama wannan kujera ce ta riƙo. Ba na so in faɗa maka wasu abubuwan ne da suka faru, Abdullahi Garba Jani, saboda idan ka tsaya ka lura shine sauke Abdullahi Umar Ganduje daga wannan kujera yana da dangantaka da wasu zarge-zarge da aka yi masa, wanda wa'annan zarge-zargen da ake yi, Abdullahi, wasu daga cikinsu zan iya ce maka gaskiya ne, wasu daga cikinsu zan iya ce maka ba gaskiya ba ne ba. A mazaunina na tsohon mai bincike, na san menene nake magana a kai, wanda kuma ina mai tabbatar maka da cewar idan an ce fito da za a feɗe biri har wutsiya ne, to ba za ka siye shi ₦10. Ina so ka sani cewar the same thing, wasu Kanawan ne ba ni ba suka fito da sunan ƙungiyarsu na suna Allah wadai da wannan mataki da shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ɗauka. So mu kuma muna alasan barka da wannan mataki da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ɗauka, domin abu ne wanda ya yi wanda zai kare mutuncin jam'iyya da kuma kare mutuncin 'yan jam'iyya da kuma samun zaman lafiya a cikin ita wannan jam'iyya. Ka sani muna shirye-shiryen zaɓe ne na shekara ta 2007. Idan ba an samu gyara a cikin wannan jam'iyya tamu ba, a inda aka aikata wasu laifuka, to Malam Abdullahi, ina mai tabbatar maka da cewar za ta kai da mu iya rasa ɗa mai ido. To ƙara da tun wuri aka ankare aka yi wannan gyara, Allah ya sa kuma wannan gyara shine mafi alkhairi a gare mu da wannan jam'iyya baki ɗaya.
DW Hausa Hausa Hausa.